Assalamu alaikum warahmatullah. Mutanen Najeriya, mutanen Arewa, Hausa, Igbo, Yarba, a matsayin na Bahaushe ina ce muku salamu alaikum. Na zo ne rai a ɓace, zuciya a fusace, tattare da kishin Arewa, tattare da soyayya ta 'yan uwana 'yan Arewa, tattare da juyayi da jimami na matsalolin da muke shiga a Arewa. Amma duk da haka mun samu wani dan wake wanda ba zai bar mu yi juyayin ba ko mu yi jumamin ko mu ci gaba da nemo mafita da kanmu cikin kwanciyar hankali, yasa dole dole sai mu yi magana. To tunda ya samu yi magana, za mu yi magana. Abu na farko, kamar yadda na faɗa da farko, Dauda Kahutu Rarara, I am highly disappointed in you. Amma an ce duk yanda kai da jaki sai ya ci kara. Wallahi Dauda, idan Dauda Kahutu Rarara, idan har akwai wata kalma wacce ta fi a ce Allah wadai, wallahi zan yi Allah wadai, saboda kai irin ka ne muke yin Allah wadai. Me yasa muke cewa Allah wadai? Kai ne wanda ka fito daga cikin mu, kai ne ɗaya daga cikin mu wanda ka samu damar da wasu ma da ake tunanin 'yan boko ne ba su samu ba, amma damar ka bata da amfani sai a gurin selfish interest naka. Wato Allah ya baka talent, kuma mun yi tunanin cewa za ka yi amfani da talent ɗin, amma ka dawo da kai da talent ɗinka kun zama useless a gurin community ɗin da ka fito. A matsayinka na Bahaushe, da talent ɗin da kake da, da dukiyar da kake da kake ganin kana da, da inda ka kai, you guys are completely useless. The actually the most useless human in the community of wherever that person can come from, wallahi kai ne. So a kowace ƙasa ganin gwamna abu ne na alfahari ko kuma abu ne wanda sai an yi kama ana yi kafin a gani, balantana ganin shugaban ƙasa. Dauda Kahutu Rarara, kai ne mutum na farko da aka ce saboda bala'i da jarabawa an taɓa sace mahaifiyarka, mahaifiyarka ta taɓa shiga hannun gurin 'yan daba, 'yan ta'addan nan, da ƙyar Allah ya kwato ta, amma kana da daman da zaka je ka ga shugaban ƙasa, amma baka da wani word da za ka yi magana da shi kai convincing nasa cewa muna cikin matsala a arewacin Najeriya, a zo a kawo mana ɗauki. Sannan wannan taimakon da muke nema a mana ba taimako ba ne, haƙƙinmu ne ya kamata a ɗauke mana. Haƙƙinmu ne. Shugaba ya kare haƙƙin, shugaba ya kare lafiya da dukiya da providing duk wani abun masarufi na rayuwa da ɗan ƙasa yake nema. Shugaba idan yi wannan ba taimako ba, ya ɗauke nauyin da ke kansa ne. Kaman kai ne a ce yau ka kawo matanka ko kuma iyalinka abinci a gida, ba taimakon su kai ba, nauyi ne ka ɗauke. Haka yake kaman shugaba ya zo ya samu wata matsala a cikin al'umma ya kau da ita, ba taimakon mu kai ba, nauyinka ne ka ɗauke. Lokacin da zamu ɗauke ka, lokacin da zamu jefa ma ƙuri'a, da abun da kake campaign kenan. Yanzu kuma ka zo gurin, ko da abun a ce ka ba mu taliya, ka ba mu shinkafa, shekara nawa zaka ka cire wannan kuɗin? Duk kuɗin da ɗan siyasa ya kashe, in dai gwamna ne ko shugaban ƙasa, kai ko sanata ne, ina da yaƙinin wuddin shekara ɗaya dawo da wannan kuɗin, tsakanin allowance ɗin da ake bashi da wasu kuɗaɗen da suke shigowa akan wannan kujerar. Kuma an bashi wannan kujerar ne saboda an ba da wannan kuɗaɗen ne saboda kawai jama'ar da yake wakilta. Yanzu Rarara, kai kana da damar da zaka je ka dinga ganin shugaban kasa, madadin ka ga mai matsalar da muke ciki, a taimake mu, a zo a kawo mana ɗauki, a mana abin da ya kamace mu, sai ka zo wai ka buɗe baki bacin Davido an ƙi yin haka ɗin fa, an ƙi mana haka ɗin fa. Bacin Davido ya zo ya duba irin matsalar da ke faruwa, ya fara magana, ya ba da action, ya ɗauki sunan waɗannan yaran ya sa ya hau stage ɗin World Cup ya yi performance. Madadin ka yi murna, madadin ka ma maybe ka ɗauki wannan steps ɗin, wai kai ne za ka dawo kana faɗa cewa wai tona mana asiri yake. Dauda, wani asiri ka sani? Ka san yadda ake running gwamnati ne? Ka san yadda ake running gwamnati ne? Ba za mu yi cewa baka da talent ɗin waƙa ba, amma that's what you have and that's the only thing you know. Duk wani abin da za a yi shi wanda ke is an administrative thing, you don't know how to do it, Dauda, because you can't even write your name. You are a shambolic asshole nigga. You are a shambolic asshole nigga. You anything administrative, you can't do nothing. You can't do no shit. You ain't shit, bro. In ban da lalacewa ta arewacin Najeriya, mutane kusan over 100 million people, wai a ce Rarara ne zai Anything that has to do with administration, you don't know how to do it. Rarara. Kai ne zaka buɗe baki ka dinga gaya wa mutane wai ai ba ana tona asirin mu ne. Wani asiri ka sani na siyasa? Wani asiri ka sani? Abinda kawai ka sani kai waƙa. Sai kuma wasu 'yan Kannywood, don ko a Kannywood ɗin ba duka ba, sai kuma wasu 'yan Kannywood da ba san abin da suke yi ba, ka dinga musu wayo. Kai ka kalli ido na, kai ka san ko abun a ce harka nake ta fim da waƙa, ni na fi ƙarfin wanda zaka ɗauka ka je a baka miliyan 50, ka ɗauki 150,000 ka bani ko 200,000. Amma da yake kare na su, zaka ɗauke su ka je da su. Idan ka je da su a gurin, ka yi duk abin da kake so ka yi da su, aka baka kuɗi. In ka gara ma ka ba su da yawa, in ka gara ma ka ba su kaɗan, su fito su yi ta grumbling. Gobe ba zai hana kuma a ga ka kwashe su ka tafi da su wani gurin ba. That is the kind of industry da take representing ku, ku Hausawa. Dan ni ba sa representing nawa, ni ba wanda ke representing na in ba ni ba. Ni ke representing kaina, kuma ni ke ƙoƙarin in representing din mu inda za a gan mu da mutunci. Ba irin wannan ba da yake yi paving way din shi ya samu hanyar zuwa zai zuwa yana ganin 'yan siyasa, madadin ya dinga speaking out akan matsalar da take damun shi. Har mahaifiyar shi an taɓa ɗauka, madadin ya dinga matsala, ya dinga emphasizing akan wannan abun. No, ya ki. Ya zo ma yana challenging ɗin wani wanda yake muna fighting. Saboda me? Saboda shi karen 'yan siyasa ne, saboda shi karen 'yan APC ne. Duk abin da zai taɓa APC baya so. APC da take kashe mu, APC da muka zaɓe ta zamo shugaban ƙasa, tana gani ana kashe iyayenmu, ana kashe ƙannanmu, ana kashe yayunmu, ana kashe abokananmu. Mu kanmu ma muna ta tsallakewa ne. Gobe ko jibi ko gata, kowa a arewacin Najeriya zai iya mutuwa. Tun ta kawo har sarki ana kamawa a kashe. So kai ne za a ga nan da ake siyasa? Kai da kake da dama, Allah ya baka dama, logically, diplomatically, ka samu ka isar da saƙonmu a gurin manya yadda za a taimaka mana. Ina da yake ko ka nemi taimakon ba za su yi maka ba, saboda su kansu ba su suke su yi taimakon ba, su suke su yi aikin ba. Kai kuma suna baka kuɗi, kana ƙara musu waƙa, waƙa tana fita duniya tana ji, ana ganin kamar wasu mutanen kirki ne. Very annoying human being, very very annoying human being. Ka san yana da matuƙar wahala, yana da matuƙar ban haushi a ce kana tare da mutum daƙiƙi wanda bai san abin da yake ba, bai kuma san, bai ma san da cewa bai san abin da yake ba. Sannan yana kwasan mutane a matsayin bai san abin da suke ba, yana tafiya da su a sun kai inda bai san abin da suke ba. So a waɗannan mutane yanzu, a yanda suke samun nasara a rayuwa, in ma ka ga musu ba san abin da suke ba, sai kamar hauka ne. Nasarar da kake samu is limited, shi yasa ke ganin ta nasara. Idan duniya ana samun Chris Brown, ana samun Drake, me ne matsala idan Bahaushe ya zamo kamar Chris Brown da Drake? Sun fi mu zama mutane ne? Mun ma fi su iya waƙa. Babu wata waƙa English ƙwaya ɗaya da ta kai waƙa Hausa daɗi. Take it or leave it, that is a debate from me. Waƙa inda da English za a yi ta, ko da wani ɗan accent ne, in dai har waƙa ce ta Turanci, wallahi ba ta kai waƙa Hausa daɗi ba, wallahi ba ta kai ba. Kawai abin da muka yi lacking, 'yan siyasar mu ba su yi paying attention akan mu ba, masu kuɗin mu ba su investing akan mu ba. Mu ɗin wa mu kuma da yake 'yan arewa, dama in ka samu ɗan arewa kullun cikin baƙin ciki da haushin ka yake, ko da uwar kuɗi uban kuɗi ne, inda ɗan arewa ne, kana ci gaba, madadin ya fara tunanin cewa to ko ba komai, abinda bana samu a gurin shi gurin wani ke samu, yanzu zan iya samu a gurin shi. A'a, shi in dai ba shi zai samu ba, to da ka samu gwanda kowa ya rasa. Amma in ba dan muna da irin wannan mentality din arewacin Najeriya ba, ai ya kamata a ce kai Rarara yadda ka samu damar nan, a ce you are in some way advocating for us, campaign for us, protesting for us, sing for us, kidnapping all these people's hearts with your own good and beautiful music. But because you are somebody who is like a waste of sperm, useless, very useless to our community and society, you are busy supporting people who are watching right in their own eyes muna mutuwa. You are supporting them, you are even fighting for them. ‘Yan arewa, ku duba mai wakiltan ku fa, ku duba wake wakiltan ku, mutumin da bai iya rubuta sunansa ba. Yana da baiwa, Allah ya bashi baiwa, madadin ya amfani da ita ya taimaki kanshi, ya taimaki al'ummar da ya fito, ya mutu ya bar suna irin na su Sardauna, irin na su Tafawa Balewa, irin na su Dikko, tun da shi dan Katsina ne. Asalin Dikko, Katsinan Dikko, ba Dikko wanda ke kan mulki ba yanzu, asalin Dikko, Dikko na da ake faɗan Katsinawan Dikko. Irin ka mutu ka bar irin wannan legacy, tun da ka ɗauko hanya Allah ya baka dama. No, za ka mutu ana murna. Saboda me? Ka yi amfani da dama ka taimaki iyakanka, ka yi amfani da dama ka taimaki waɗanda ba sa buƙatar su gan mu da rayuwa. Wai har kana buɗe wai kana cewa wai shi ma maybe yana cikin, kila ma Davido yana cikin sauran mutanen da Wai har kana magana kana cewa wai Davido wai zai je tona mana asiri. Wani asiri? Ina asirin yake? Ina asirin yake? Nigeria shine second or the most terrorist country a duniya. Wani asiri zaka rufe? Wace ƙasa ce bata san me muke fama da shi ba? Wace ƙasa ce bata, alhamdulillah, wace ƙasa ce bata san muna fama da insurgency ba? So mawaƙin da yayi magana a Twitter, kafin ya je house stage, ya bugo tag mai sunayen waɗannan yaran da aka kwashe house stage don ya nuna solidarity. Dan kai baka da hankali shine kake faɗa cewa na tona mana asiri. To kai da baka tona mana asirin, me kai? Gaya mana abu ɗaya wanda kai wanda ya taimaki al'umma. Tunda kai baka tona asiri, baka da aiki. Ko a cikin waɗannan 'yan siyasan naka da kake kwasa, 'yan fim ire-iren ka, kullun cikin kuka suke, duk da su ma irin ka ne waɗanda kake kwasan fa, ba duka ba. Dan akwai mutane masu hankali a Kano sosai. Time ya zo wanda zan dinga kiran sunayen wasu, ina cire su daga cikin jimlan da nake yi, saboda me? Wallahi suna da hankali. Somebody like Dan Hausa, somebody like B Safana, somebody Only Play, MSK, people who has zeal, has ambition, has dream, people who are actually already right in your eyes suna canja narrative. Amma mafi yawancin sauran da kake tare da su, a matsayinka na wanda bai je makarantar ba, a matsayinka wanda ake makalan da kike ma, kaman kafi su. Wallahi kaman kafi su. Tunda muna da wanda yana nan ya zauna ya yi karatun bokon tun muna yara ya gama digiri. Ni ina ganin ma tun ban gama primary school ba ko secondary school ne, tun ina JS1 ya gama digiri. An ɗauki babban mukami an bashi a Najeriya yanzu. Yana ma'amala, yana tafiya a ƙarƙashin minista. Ya hau kan wannan kujerar shekara 2.5 da suka wuce. Amma har yau babu abin da aka tsinana. An ba shi appointment, amma har yanzu yana tallan data. Kuma nawa ake biya a tallan data? In dai mutane sun kai uku zuwa huɗu a tallan data, to sai kai kaman kana yi ka samu 250,000 zuwa 300,000, highest 500,000. Tunda duk bala'i mai tallan data a ce ya ba da naira miliyan 3 ko 4 a mai talla. To ku nawa ne a ciki? Ku mutunta kanku. Muna da shugaba wanda aka ɗauki presidential appointment aka bashi, daga page ɗin Villa aka yi posting an bashi appointment. Shekaran shi 3 akan mulki, amma har yau bai project ɗin naira miliyan 100 ba. Ni Usman Soja Boy, ni a ɗauki kujera a bani wadda daga ita sai kusan minista, in yi shekara 3 ban yi aikin komai ba. Wallahi sai na ba wannan kujeran. Wallahi sai na ban kujeran. Saboda me? Saboda ai idan ka duba, kafin a bani wannan appointment din, bawan Allah nan ya je America, ya je Germany, ya je Italy, ya je Ingila, ya je France. So yanzu mene an baka wannan appointment din, idan har ba za ka iya wa mutanen da kake aiki tare da su ba kullun, mene amfanin zaman ka akan position din? Saboda ka zauna gurin kawai feeling among? I don't want to feel among. I don't want to feel among. Any place I'm not gonna make changes, I'm not gonna bring productive changes in that society. Not even a leader, as somebody who can contribute. As long as ba zan iya kawo wani productive change ba, I don't want to be there. That's a waste of time. Not to talk of you are a leader. Kana da damar da zaka zaunar da mutum kowanne, ƙarami da babban, mawaki da ɗan fim, mace da namiji, kana da damar da zaka zaunar da su, ka musu magana su ji, ka ce musu a bi nan hanyar ko ba sa so, saboda mutunta ka da suke yi, za su iya su bi. Amma ka zo ka bar su ka zauna a nan gurin, fim ɗin da suke rigangaye a sa su, kai ma kana son a saka. After ka zamo shekara 3 da appointment na federal. Ni shugaban ƙasa ya ɗauko ni ci zaba ni, ina da wannan caliber ɗin? Billahi lazi, ko kafin in hau wannan kujerar sai na bashi terms and conditions nawa. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, idan bai da wannan terms and conditions ɗin nawa ba, ba zan hau kujerar ba, kuma zai gano effects ɗin mu. Wai kuna labarin din Najeriya 'yan Hausa, 'yan Arewa ne kawai suke tallata mutum a cikin wata 3 a san shi, a cikin wata 6 ya yi suna, a cikin shekara 1 ya yi takara ya ci. Amma waɗannan mutanen da suka tallata ka, wai waɗanda yake su ne shugabannin masu tallan, wai ba za su iya tafiya ba su kwato abu mai gwaɗi wanda za su zo su yi masana'anta aiki? Su ne fa shugabannin masana'antar fa. Wanda aka ba appointment na federation, wanda daga Villa aka yi announcing ɗin an ba shi appointment, shekaran shi 2 zuwa 3 aiki, in ba mashin ba ko kuma ya tura mutum ɗaya je ya course ya dawo, wanda ni ma zan iya tura mutum biyar zuwa 10 in tura su course wallahi. Daga nan har inda zan iya tura mutum 10 su yi course. I just don't feel the need.
I can do it. I just don't feel the need. I just don't feel the need. Ya za a ce an ɗora ka a guri shekara 3, tun da ka shiga wannan gurin presidential appointment a state guda 19 da suke arewacin Najeriya, kowane state wannan bawan Allah zai iya campaign ya kawo ma Tinubu dan mene ake kiran shi ma, zai iya campaign ya kawo ma Tinubu ƙuri'a a waɗannan state ɗin guda 19 da suke arewacin Najeriya. Amma ka ce ba za ka isa ka je ka samu Tinubu ka nuna mai muhimmancin ka ba dan ya baka, sai wanda bai ma yi karatu ba yau shine yake zuwa ya ga Tinubu. Kun ga waɗanda suke shugabancin ku? Kun ga waɗanda suke jagorancin ku? Mutumin da ya zauna a gurin yana da digiri, shine shugaba na harkan nan, shekarar shi 3 da bada appointment. Tun da ya hau kan mulkin har yanzu bai contract ɗin miliyan 200 ba. Tun da ya hau kan position ɗin bai contract ɗin miliyan 200 ba. Ga SA SA can sun yi contract na kusan 2 to 3 billions. SA su ne fa suke wakiltan ku fa, su ne shugabannin ku fa. Mutum yana da presidential appointment fiye da shekara 3, amma har yanzu yana neman role a sashi fim na Hausa. Har yanzu yana neman in za a yi tallan data a sashi a cikin masu tallan data. Su ne shugabannin ku fa. Ba na tsane su bane, ina mutunta su. Amma duk mutumin da zan dinga bawa girma a matsayin shugabana ya je gurin kuma ba zai iya mun yaki ba, to me amfanin zaman shi shugaba? Me amfanin zaman shugaba? Wannan dalilin ne yasa ake rena yan arewa. Yanzu ka duba a kalli irin Rarara, a ce Rarara shine shugaba na wanda zai yi waƙa da duniya za ta gani a sani, ba zai iya rubuta sunan shi ba ba tare da mistake ba. Ba ina adawa da talent ɗin mutum bane, ba ina adawa da baiwar da Allah ya maka bane. Ina cewa baiwar da Allah ya maka kai amfani da ita. Idan kuma aka ce za ka yi shugabanci, to baiwar da Allah ya maka kai amfani da ita ka kwato haƙƙin mutanen da kake shugabanta. Idan kuma ba za ka iya shugabantar mutanen ba, to kada ka yi amfani da cewa kai shugaban su ne, baka taɓuka wa kanka komai ba, baka taɓuka musu komai ba. Haka bawan Allah ne yake zama ya jira sai lokacin da aka ce yau an fitar da wani event za a yi na fim ko na waƙa a India ko a Paris ko a London ko a Germany ko a ina, ya tura memo a tura mai wata 'yan miliyan 10 ko miliyan 5 ko miliyan 7, ya yi kuɗin jirgi, ya yi kuɗin hotel, ya yi kuɗin abinci. Idan ya je gurin ya ɗauki hoto ya posting, shikenan, shikenan. In wata ya ƙare yin albashin sha kai miliyan 1.5 ko miliyan 2, a ɗauka a bashi ya je ya ce fa ne. Tenuwa ta ƙare, in kuka yi magana, wu ku da kuke harkan fim da waƙa, a ce an taɓa sawa ni a gurin. Ku kuke da Rarara, ku kuke da wane wane, mun sa su a gurin. Choose your leader, man. Choose your leader. Not because we disrespect them. We love you. Ni, I have a sign of respect. Ask anybody. Ko abokina bana rena. Amma idan ka zamo kana babba baka san abin da kake ba, kwakwalwarka ba komai a ciki sai fanko empty. Wallahi dole in gaya maka cewa baka iya ba. Dole in gaya maka cewa ba za ka shugabance ni ba wallahi. Idan ni karan kaina Usman Soja Boy ba tare da kowa ya shugabance ni ba, zan iya bi ta harkan fim da waƙa in kai inda nake. To me yasa wanda ake ganin shugabanmu ne zai je wani guri an bashi appointment? Lokacin da aka bada appointment ɗin nan, mu muka cire kuɗi daga cikin aljihunmu muka haɗa aka yi dinner. Saboda haka ina da damar da zan yi magana. Na san wasu ku za su yi baki su ce ai ba rashin kunya bane, ba rashin kunya bane. Mutumin da duk ba zai iya maka fighting ba, bai kamata ya zama shugabanka ba. Ko a gurin 'yan siyasan, abin da ke damun 'yan arewa kenan. Kun kasa iya zaɓo shugaba. Mutumin da yake da tsoro dan ya fi ka iya turanci, dan ya fi ka iya sa babbar riga, ba shugabanka bane. Ba shugabanka bane. Shi kan shi mutumin da za ya je a ce ka turo mai shugaba, yana son ya ga mutumin da ya waye, yana son ya ga mutumin da ya san abin da yake, yana son ya ga mutumin da ta yaya za a yi da ni da wannan mutumin mu yi wani abin da za mu ci gaba, ko kuma ta yaya za a yi adding value. Ba wani value da suke adding. Wai could you imagine a ce muna da mutane sun kai kusan guda uku a cikin administration ɗin nan, amma har yanzu su da suke a cikin gurin mutum ɗaya ne yake da fim ɗin shi a Netflix, wanda muka fi ɗaukan shi a matsayin babba fiye da kowa a cikin babba a cikinmu, bai da fim nashi na kanshi a Netflix, bai da fim nashi na kanshi a Budo Prime, balantana kai maka hanya ka je. Meanwhile, idan ka je 'yan kudu, ina da abokanai waɗanda suka fara harkan fim, nasu fim ɗin ya kai Netflix. Wai mu ta kai ta kawo malam Bahaushe, duk inda za ka ɗauki fim ka yi, ka je ka kai shi, ka ba da naira miliyan, ka kashe naira miliyan 100 a baka miliyan 500, ba mu da shi fa. Wallahi ba mu da shi. Wallahi in ba ku sani ba ku sani, ni nake gaya muku a baki na kuka ji. Ba a taɓa wani ɗan arewa ba, in dai ba Usman Uzi ba ne. Usman Uzi, I know he's somebody who is into some different.